Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da aka hana tawagar Sanata Natasha mai wakiltar Kogi ta Tsakiya shiga cikin zauren majalisar. A gefe guda, zauren na dattawa ya musanta labarin da ake yaɗawa na cewa ya amince da ƙudurin ƙirƙiro sabbin jihohi a Najeriya. Biyo bayan ganawar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, manazarta alƙalman siyasa sun fara bayyana hasashensu kan makomar siyasar ta madugun ɗariƙar Kwankwasiya gabanin kamawar kakar zaɓe ta shekara ta 2027. Kaɗan kenan daga cikin abin da shirin ya ƙunsa na wannan lokaci. Mai sauraro, Adamu Suleiman Muhammad ke maka maraba da da kasancewa cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da yake tafa da ra'ayi na 'yan siyasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. A jiya ne dai aka yi wata ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jagoran ɗarikar Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Da tana haɗuwar tasu ta fara shan fassara kala-kala, musamman ma takamaiman rashin abin da suka tattauna. Da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan fitowarsu daga waccan ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tsohon gwamnan na jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ya zo fadar ta gwamnatin tarayya ne domin tattaunawa akan batutuwan da suka shafi sha'anin gwamnati da siyasa. Wanda amma tuni manazartan alƙalaman siyasa suka fara bawa abin fassara kala-kala, musamman ma makomar jagoran na ɗariƙar Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso gabanin tunkarar kakar zaɓen shekara ta 2027, kamar yadda muka jiyo Dr. Abbati Bako ke zayyano wasu dalilai da alƙiblar siyasar ta madugun ta dosa.
Shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso alhaƙiƙa ya zama kamar budurwa a siyasa, dole a neme shi saboda mutum ne wanda yake ya riga ya san alƙiblar sana'o'in da su ne magoya bayansa suke binsa, ma'ana matasa wanda suke tsakanin shekara 16, kana nufin daga nan zuwa shekara ta 2027 zuwa 35, su ne ajinsu, kuma su ne kusan kashi 90 cikin 100 na yawan al'ummar Najeriya. Saboda haka farauto shi shigo wata jam'iyya ta mata haɗaka ko ta gwamnati wajibi ne. Wannan ganin da suka yi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wannan yana nuna maka cewar ba sa so APC Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya subuce musu. Babu wani ɗan siyasa a mu dai arewacin Najeriya wanda yake da abin da muke cewa target audience, ma'ana wa'anda ko ajin al'ummar da yake so ribace su dan a ci zaɓe su goyi bayan jam'iyyarsa, ba mai iya irin wannan lissafin ka gaskiya kamar shi. Saboda haka ita kuma la'alla gwamnati ko su wanda suke da haɗaka sun san ina da wannan lissafin, saboda haka kowa dole ije izarce shi.
Tattaki da ya yi har fadar Bila da Ghana da suke da shugaba Tinubu, ana ganin kamar miƙa wuya ya yi.
Zai iya miƙa wuya kuma zai iya wato ja da baya idan ya yi lissafin cewar mafiya yawan da yake ribata a siyasance, ma'ana matasa, wato idan ya fahimci cewar za su iya karkata a umarnin da wato zai ba su. Saboda haka ba abun mamaki ba ne a ji ya koma jam'iyyar APC kuma an biya masa buƙatar da yake so a biya masa. Dole yana da bukatu da yake so a biya, kuma wayannan bukatun wajibi ne a biya masa idan ana so ya yi abin da ake so ya aiwatar. Sannan kuma zai iya subuce musu sakamakon cewar idan ya lissafi ya ga cewar maganganun da ko jan hankalin da zai wa ajin da yake ribata, in har middin mafiya yawansu ba za su goyi bayan subucewar da zai yi wa 'yan haɗaka ba, to zai iya haƙura da gwamnatin ya biyan haɗakar. Wannan lissafin haka yake.
Amma shigarsa jam'iyyar APC akwai masu hasashen cewa tamkar ritaya ne ga tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wadda ana ganin dan fada ne ga shi shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Eh, ƙwarai zai iya kasancewa haka, saboda alaƙiƙa idan ka duba za ga cewar har yanzu akan ganiyarsa yake, saboda yana da magoya baya waɗanda suke kuma kusan kashi 80 zuwa 90 dukkaninsu matasa ne.
Dr. Abbati Bako mai nazari akan al'amuran siyasa na faɗin inda makomar siyasan jagorar ɗarikar Kwankwasiyan ta dosa. Da sanyin safiyan nan ne dai ta Talata jami'an tsaro suka hana tawagar Sanata Natasha shiga zauren majalisar tarayya, lamarin da ta sauka daga cikin motar ta tare da takawa da kafafuwanta domin shiga harabar majalisar tare da wasu magoya bayanta. Sanata Natasha, wadda aka dakatar da ita na tsawon watanni 6 Kuma ta yi niyyar komawa aikin ne a wannan rana bayan umarnin da wata kotu ta yi wa ga majalisar na dawo da ita bakin aiki. Sai dai lokacin da tawagar tata ta isa bakin majalisar, jami'an tsaro sun hana ta wucewa, lamarin da ya haifar da cece kuce tare da yin ihu da magoya bayanta suka dinga yi haɗe da ƙoƙarin kutsawa cikin zauren na majalisa. Sai dai jim kaɗan bayan shigarta cikin zauren na majalisa, Sanata Natasha ta yi ƙarin haske kan wannan dambarwa da ake yi tsakaninta da shugaban majalisar ta dattawa. Har yanzu dai muna cikin zauren majalisar ta dattawa, inda su ma suka amince da ƙudurin nan da wakilin al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa a zauren majalisar wakilai, Honorable Hassan Shehu Usaini, ya gabatar domin neman samar da cibiyar kula da masu fama da cututtukan zuciya haɗi da yin bincike a kan larurar. Jim kaɗan bayan amincewar da sanatocin suka yi wa wancan ƙuduri na shi wakilin na ƙaramar hukumar ta Nasarawa, teburin kowanne gauta ya zanta da mataimakin shugaban kwamitin lafiya a ɓangaren na dattawa, wato Dr. Sama'ila Dahuwa Tela, wanda ya yi mana ƙarin haske dangane da dalilan da ya sanya su amincewa da wancan yunkuri na wakilin al'ummar ta Nasarawa.
Da farko dai muna godiya ga Allah Subhanahu wataala da ya yarda tukum aka yi wannan abu. Na biyu, ina yi mana murna dukkan mu mutanen Najeriya saboda wannan kuduri ba ƙaramin kuduri ba ne. Wannan cibiya wadda wato cibiya ce ta bincike akan harkokin ciwuka da suka shafi zuciya. To wannan ba ƙaramin aiki ba ne aka yi a yau, wanda kuma Allah kaɗai ya san inda wannan abin zai kai, kuma Allah kaɗai ya san yawan mutanen da za su amfana da wannan al'amari. To muna godiya ga Allah da ya tabbatar mana da shi, kuma muna gode wa shi kansa tukun Honorable Shehu Hussaini da ya yi ma yi tunanin yin wannan al'amari, saboda mu likitoci mu ne ya kamata mu yi wannan tunanin, sai gashi shi kuma wanda muna kamar ba cikin harkar asibiti yake ba ya yi wannan tunani har Allah ya sa an kai ga nasara a yau. So muna godiya daga Allah, kuma muna gode masa, muna masa addu'a Allah ya ƙara ciyar da shi gaba. Wannan cibiya da aka tabbatar da ita yau babbar cibiya ce, saboda abu ne wanda ana yin sa a duniya ko ina akwai irinta, saboda a yau ciwuwukan da aka fi samun matsala da su banda dai irin su malaria da sauransu ba ciwukan da suka shafi zuciya, a'a hawan jini ne, a'a shanyewa ne da makamantansu. To a wannan cibiya za a yi kyakkyawan bincike, za a san yadda za a yi a fito da magunguna, za a san yadda za a yi a iya yin rigakafi wa irin waɗannan cututtuka. Saboda haka muna godiya ga Allah da ya kawo mana wannan. Muna kuma kira ga gwamnati, musamman gwamnatin Kano. Wannan al'amari Kano aka kawo shi, saboda haka ba na shakka cewa gwamnanmu na Kano zai ba da haɗin kai akan wannan al'amari 100%.
Dr. Sama'ila Dahuwa Tela, sanata mai wakiltar al'ummar Bauchi ta Arewa a zauren majalisar dattawa. Da wannan kuma bari mu shigo nan Kano leƙawa gidan siyasa Sanata Barau Jibrin, inda muka jiyo guda daga cikin hadimansa Adamu Abdullahi Karkasara na miƙa godiyarsu bisa yadda al'ummar Kano suka fito suka tarbi shugaban ƙasa yayin ziyarar da ya kawo yin ta'aziyya a nan jihar Kano.
Mai girma shugaban ƙasa ya juna jin daɗinsa da farin cikinsa yanda mutanen Kano kwansu da ƙwarƙwatarsu, masoya da magoya baya irin su Sanata Barau Jibrin suka fito da al'ummarsu loko da saƙo, birni da ƙauye, don jin daɗi da nuna Bola Ahmed Tinubu cewa lallai jam'iyyar APC a cike take dam. Kuma 2027 mai girma Sanata Barau Jibrin ya ci alwashi zai tsaya tsayin daka tare da sauran jigajigan mu su haɗa kai wajen ganin cewa Bola Ahmed Tinubu ya maimaita kujerarsa ta shugaban ƙasa. Mutanen Kano kuma suka dage cewa 2027 burinsu Sanata Barau Jibrin ya zo ya zama gwamnan jihar Kano, wanda zai zo ya kori wannan barababuwar da lalata dukiyar mutane da kassara 'yan kasuwa da wannan gwamnatin take mara amfani, wanda ta sa shugaban ƙasa hankalinsa ya da jikinsa. Duk irin cusa kan nan da madugun nan nasu yake yi, lallai sai ya shigo jam'iyyar nan ta APC, wanda mu kuma shigo jam'iyyar APC baya zai mai da mu. Mutanen Kano da 'yan kasuwa sun ɗana wa gwamnatin nan lokaci suka jira su rama abin da ta yi musu. In ya da cikin mu da muke sa rai za mu samu ƙuri'a kusan miliyan 2 a jihar Kano ta gwamna kare, ta shugaban ƙasa mu samu miliyan 2.5. In ya shigo bai fi mu samu ƙuri'a 500,000.
Ba wai ga iya Adamu Abdullahi Karkasara ke mika godiyarsu ga jama'ar Kano ba, shi ma sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga Muktar Garba Intini ya yi cikiyar wasu jagororin APC wanda ya ce ba a gansu ba yayin ziyarar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo nan jihar Kano a makon da ya gabata.
Girma shugaban ƙasa ya zo Kano, babu Ganduje, babu tsiya-tsiya. Alhamdulillahi, mai girma gwamna ya anshi bakuncin shugaban ƙasa. Sannan kuma mai girma gwamna, muna yaba ma da kasa kwamishinan yaɗa labarai, ka ɗora ƙwarya a gurbinta, an yi wa SASR. Mu ma masu magana a kafafen yaɗa labarai an mana samina. Duk da dai na jiyo wani wanda yake ikirarin shi wakilin talaka ne, bayan mu mun san wakilin sanda ne, yana ta hassada an yi wa Sunusi Kata mukami. Sunusi Kata, muna tare da kai. Sannan mu jinjina sufa sanata, sanatan tsakiya, sanatan da ya bayani university ta Kura shaura iris ta zama doka, shugaban ƙasa kurum ake jira ya sa hannu. Mai girma sanata, ci gaba da aikin Allah. Sannan ne ya ba sufa ɗan majalisar tarayya Barista MB Shehu, yau dai an buɗe masallaci ka shahara, masallaci ne mai tarihi kama a harin gaban ɗakuna, ga bohol bohol, ga an sa sola. MB Shehu, za ka yi 4 plus 4.
Da kalaman na sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga, Muktar Garba Intine, shi ma Abdulaziz Mai Juli Sheka ya shigo da yin jan hankali ga mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin bisa yadda yake yin watsi da masoyansa na ainihi, yana ɗauko waɗanda ba za su iya taɓuka masa komai ba a lamarin siyasar tasa.
Domin wannan tsarin da ake tafiya a sabgar Sanata Barau Jibrin ba tsari ne wanda zai kai jam'iyyar APC tudun mun tsira ba.
Saboda me?
Ai in ka kalli yadda ake, ya kamata a ce Sanata Barau Jibrin ka zo ka waiwayi 'yan jam'iyya na ƙasa waɗanda suke kare akwatuna, waɗanda suke kare muhibbar jam'iyyar APC, su ya kamata a zo a taimaka a waiwaya, amma ba a je a dinga ɗebo 'yan Kannywood, 'yan TikTok, 'yan waye ana taimakon su ba.
Su ba 'yan jihar Kano ba ne ba?
'Yan jihar Kano ne, amma waɗanda ba sa zaɓe, amma majoratin su kuma ba 'yan jihar Kano ba ne, domin in zaɓen ya zo za su tafi gidajensu su je su kwanta, don su wasu ma sanya ake cin zaɓe ba. Su abin da suka sani ya ake yankan wuta a wajen Sanata Barau Jibrin. Shi isa suka ɗau Sanata Barau Jibrin suke cewa gidan a wanki gara, yau sun karɓo, gobe sun koma can. Haka fa ake wa sabga. To don haka muna kira da Sanata Barau Jibrin Maliya, ka zo ka waiwayi 'yan jam'iyyar APC, ka taimake su, 'yan gwagwarmaya a taimake su.
Kenan da a baya da kuke ta faɗa irin nagartarsa da irin alkhairan da yake, ƙarya kai kenan?
Ai da da nake kare muhibba Sanata Barau Jibrin, na ga wani tsari da ake na taimakon al'umma, amma yanzu kuma an sauka daga kan wancan layin. Shi isa dole mu dawo mu gaya masa gaskiya domin ya dawo kan layin gaskiya a taimaki 'yan jam'iyyar APC.
Sai dai watakila kalubalantar da Abdulaziz Maijuli Sheka, shugaban ƙungiyar Kwandon Koli, ke yi wa Sanata Barau Jibrin bai hana hadimansa irin su Malam Auwalu Mai Turare Bici yi masa jinjina, musamman ma rawar da ya ce ya taka na rashin ganin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a gidan gwamnatin jihar Kano, wanda su 'ya'yan jam'iyyar APC sun cika da farin ciki na rashin ganinsa a wancan gida.
Saboda Barau ya zo da shugaban ƙasa ya hana shi zuwa Government House, abin ya dami waɗanda abin ya dama. Mu ko farin ciki muke da wannan al'amarin. Kaga ya nuna mana Barau ya isa mutum kenan. Amma tun daga lokacin da Janar ya fito takara ta siyasa.
Wani General?
Janar Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. A lokacin da ya fito a 2002 har ya zuwa Allah ran da ya karɓi rayuwarsa, mutum biyu taɓa cewa a zaɓa a Najeriya. Daga Mike Ahamba sai Muhammad Bello da ya sanata a Kano. Su kaɗai ne mutanen da ya taɓa faɗe. Amma kaga an ce ana cewa wai an karɓi takara daga hannun Buhari an ba mu Barau 2015. To bari in gaya maka wani abu. Akwai ABM, Allah ji kansa. Allah ji kan Ibrahim Baban Kowa. Magashi na nan da ransa. Allah ji kan Bello Isa Bayero. Naja tana nan. Allah ji kan Alhaji Ahmadu Danzago. Waɗannan mutanen ba su taɓa karɓar takara daga hannun Buhari sun ba wani mutum ba. Waye zai ce ya karɓo ta Barau a hannun Buhari ya bashi? Shi Barau ba shugaban jam'iyya ba ne ba.
Wala Allah mai sauraro ya iya cewa riga kake ɗinkawa ba wuya. Ina magana ka ta
Ne ai magana ta wanda ya fito ya wacce magana ya san da sani Barau na da waɗanda za su kare masa. Kaga wannan mutanen da lissafa ba su karɓi takara ba. Akibu shine chairman na TBO a lokacin da ake tunanin an karɓi takara an ba ma Barau. Ni sakataren TBO a Wani Mai Tare daga arewacin Kano. Amma mu iyayen gidanmu ba su karɓo takara sun bayar ba. Mu ma da muke kusa da Buhari muke yada labarai da sauransu ba mu karɓi takara mun bayar ba. Amma wani mutum zai zo ce ya karɓo takara ya ba mu Barau. Ai kowa ya san wannan maganar ba daidai bace ba.
Malam Awalu Mai Turare Bici daga gidan siyasar Sanata Barau Jibrin Maliya. Har yanzu dai muna cikin gidan jam'iyyar APC, babban mai hamayya ga gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda anan ma muka karɓi bakuncin Nura na Annabi, wanda yake zaman shugaban 'yan takwas waɗanda suke fafutukar samar da 'yanci ga 'ya'yan jam'iyyar tasu ta APC, inda a wannan lokaci ya shigo da miƙa wata shawara ga wasu daga cikin jagororinsu na jam'iyyarsu ta APC, bisa yadda yake cewa lokaci yayi da ya kamata a cire tsintsiya daga alamar shaidar jam'iyyar tasu Bisa wasu dalilai da ya riƙa.
Ina kira ga jagororin jam'iyyar APC na jihar Kano tun daga kan Dr. Abdullahi Umar Ganduje zuwa Alhaji Abdullahi Abbas Dan Sarki da ku cire wannan hoton tsintsiyar da yake jikin logon jam'iyyar APC ku sa hoton taɓarya.
Ina dalili?
Domin duk mutumin da yake cikin jam'iyyar APC a yanzu a jikinsa yake ji, banda 'ya'yan wayannan jagororin da matayensu da waɗanda suka ga dama, amma ba waɗanda suka taimaki jam'iyyar APC ba. Yanzu ka ɗauko Architect Aminu Dabo, wani irin wahala ne bai yi wa jam'iyyar APC ba, me suka bashi? Ka ɗauko Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wani irin maɗuɗan miliyoyi ne bai kashe wa jam'iyyar APC ba, amma wani mukami aka bashi? Ka ɗauko Komanda Murtala Sule Galadima Garo, wani irin kuɗi ne bai kashe wa jam'iyyar APC ba, amma ba su bashi komai ba. Yanzu ka taho nan ƙasa ƙasa ka ɗauko Ma'azam Mabo, wani irin kuɗi ne bai kashe wa jam'iyyar APC ba, amma ba su iya taimakon sa ba. To ina so in kira ga Architect Aminu Dabo, mutukar ba canja jam'iyya kai ba, ba za ka samu duk abin da kake so a jam'iyyar APC.
To dama suna kashe kuɗin ne don a yi musu wani abu ko don tallafawa al'umma?
Eh, dama a tallafa al'umma, amma da mukami aka fi iya taimakon al'umma, domin ba za su dinga ɗaukan maɗuɗan dukiyoyinsu suna sa wannan harkar su ba su samu komai ba.
Nura na Annabi, jagoran 'yan takwas a cikin gidan jam'iyyar APC. Wannan kuma bari mu leƙa cikin gidan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, inda al'ummar Farawa da Gerawa a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso suka shigo da yin da na sani bisa zaɓin wakilansu da suka yi a matakai daban-daban na rashin taɓuka musu abin ku zo mu gani, kamar yadda muka jiyo guda daga cikin al'ummar garuruwan, Nafi Farawa, na bayyanawa.
Korafi za mu yi akan dan majalisar tarayyar mu na karamar kuma Kumbotso da ɗan majalisar jiha da mai girma kuma ciyaman Honorable Abdullahi Gali Basaf, saboda yanda mu aka ware mu yan Farawa da 'yan Gerawa da 'yan Tsamiya a cikin wannan tsari na Kwankwasiya. Farawa ba mu da hanyar ruwa, gashi Gerawa ita yanzu rabanta da wutan NEPA at least an kusa wata 8. Tun ana rubuta takarda har an gaji, dan majalisar jiha bai wayoye mu ba, ciyaman bai wayoye mu ba, dan majalisar tarayya bai wayoye mu ba. Saboda haka muke kira ga mai girma gwamna, ka dube mu yan karamar kuma Kumbotso, musamman ma mazaɓan mu Mariri cikin Farawa, ba mu da hanyar ruwa, ba mu da wutan NEPA. Mai girma gwamna, na ji labarin zaka yi rabon transformer a wannan karan. Dan Allah dan Annabi a dube mu yan Farawa, mu ma a kawo mana agaji na transformer da kuma hanyar.
Ma waɗannan wakilai naku 'yan majalisar jiha da na tarayya da ka ambata, ba ku taɓa zuwa kun je kun gabatar muku da koken ba ne ba ga su?
To koke ba za a ce ba kai ba, an kai koke ta hanyoyi daban-daban, to amma ka san wani abun akwai 'yan shan kai. Dan majalisar jiha an kai koke, an kai koke, amma dai har yanzu Allah ya bashi ikon ya zo yayi ba. Bakanikin siyasa karamar hukumar Kumbotso mai girma Hamza Buhari Bakwana ya dawo cikin mu cikin Kwankwasiya. Saboda haka da mun ja baya a harkar siyasa, amma ganin da muka yi mai girma Hamza Buhari Bakwana ya shigo ciki, lalle mun shirya za mu bi shi duk inda ya sa kafasa a cikin karamar hukumar Kumbotso. Da haka muke roƙar girma Hamza Buhari Bakwana da ya miƙa koken mu mu 'yan Farawa da Gerawa da rashin hanyar ruwa mu ga mai girma gwamna.
Daga yankin karamar hukumar Kumbotsan su Malam Nafi Farawa, bari mu leƙa makociyarta yankin karamar hukumar Tarauni gurin ziyarar da kwamitin tuntuɓa kan siyasar M Nasir Ja'oji ƙarƙashin Sala Kala Kawo suka kai wa mai magana da yawun jam'iyyar APC na jihar Kano, Ahmad Aruwa. Har ma yayin ziyarar muka jiyo shi yana miƙa godiyarsa bisa irin ƙoƙarin da suke yi na tallata siyasar Nasir Ja'oji.
Nasiru Bala Aminu matashi ne wadda Allah ya albarkaci karamar hukumar Tarauni da shi mai mutunci. Ni ina ɗaya daga cikin mutanen da tun daga farkon fari na imani ne amanna na kuma yadda cewa Nasiru Bala Aminu Ja'oji zai iya gudanar da takara a wannan jam'iyya tamu a ƙaramar hukumar Tarauni kuma zai iya samun nasara. Na faɗa da yawa saboda akwai wanda Bahaushe yake cewa wai ruwan da ya dake ka, wani mutum ya kalli a ruwa ya dinga cewa wai bai kamata a ce yana da ra'ayi ba. Ni fa uba ne a ƙaramar hukumar Tarauni, kuma kafin kowane yaro ya taso ya ce zai yi takara ko zai san Tarauni, ni ina cikinta kuma na yi takara sau 5 a cikinta, kuma na ma yi shugabancin ƙaramar hukuma ɗin. Kamar yadda ka faɗa a baya, ka yi magana akan takarar gwamna. Yes, lokacin da ne takarar gwamna, in ka kalli da yawa zaka ga mutane ma ba su gama fahimtar ma ya al'amuran siyasa ɗin suke ba.
Wannan kalaman jinjina da Ahmad Aruwa, mai magana da yawun jam'iyyar APC a nan Kano, za mu sake komawa cikin gidan jam'iyyar NNPP, inda muka karɓi bakuncin Ibrahim Hamas, wanda yake yaba wa jagororinsu na Kwankwasiya bisa irin hidimar da suke yi wa al'ummar jiha.
Ya mana titin ƙasa, ya mana na sama, ya mana na ƙarƙashin ƙasa, sannan ya biya 'yan fansho haƙoƙinsu wanda a ba sai an yi ba da rashawa, wanda ya ba wa tsofin kansiloli haƙoƙinsu wanda shi ma sai an ba da rashawa. Mutanen Kano rigijib suna jinjina ga Allah subhanahu wata'ala, suna gode maka. Da wannan nake gode komishinan yaɗa labarai baba, abinda kake na alkhairi ka ci gaba da yi, domin na hango makiya.
Suna ta surutu, wannan so suke ka daina abin alherin nan baba, sabida ci gaban matasan jihar Kano. Da wannan na duro wajen gurgu mai fulo, ba gwamna ya gaya magana ba, ba Kwankwasi ya gaya magana ba, Malam Shekarau mai gidanka shi ya bi wannan gwamnati tamu ta jiha. Da wannan nake kira da Malam Ibrahim Shekarau, dattijan arziki, ka kori gurgu mai fulo.
Yabo ga gwamnan na jihar Kano ba wai ya tsaya ne iya ga Ibrahim Hamas ba. Shi ma Rabi Abdullahi Dan Shayi, hadimin Nura Hussaini President, ya ce dole su yi godiya bisa yadda jama'ar Kano suke sake nuna ƙaunarsu ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Kullum muna ƙara farin ciki da murna idan muka ga Abba alƙawarrukan da ya ɗaukar wa al'umma yana ƙara sauke shi. Kuma mutanen jihohin Najeriya fa wasu jihohin ma maƙotanmu addu'a suke suna cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba su gwamna irin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Domin ina da yaƙinin cewar kaga abin da ya faru a jihar Katsina, mutanen Katsina da Abba ya je suna ta oyoyo oyoyo Abban Kanawa. To Abba, mu ne maka addu'a alfarmar Annabi a gurin Allah zaka maimaita kujerarka 2027, domin duk wanda zai zo ya nemi kujerar gwamna a Kano babu mutumin da ya kai ka nagarta. Zan yi amfani da wannan dama in ƙara yin kira da mutanen Kunci da Tsanyawa. Lokaci yayi da za ku zo mu zaɓi Honorable Yusuf Ali Mai Gado a matsayin ɗan majalisar jiha, domin Honorable Yusuf Ali Mai Gado Kunci mutum ne wanda muna da yaƙinin cewar da gaske yake mutanen Kunci da Tsanyawa ne a gabansa.
A ma yaushe ka bar yankin ƙaramar hukumar Kanari Mun Gado ka tafi Kunci da
Maganar da muke nasarar Kwankwasa da Kwankwasiya muke nema. Kuma mutanen Kunci da Tsanyawa akwai shi kansa kokas ciyaman na wannan karamar hukuma, Honorable Alhaji Garba Ali Mai Gado, masoyin al'ummar Kano ne, masoyin jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Shi kuma Honorable Yusuf Ali Mai Gado dan uwa ne na Alhaji Garba Ali Mai Gado. Idan kun zaɓi wannan mutumin a matsayin ɗan majalisar dokokin jiha mai wakiltar Kunci da Tsanyawa, za ku ga wakilcin da ba a taɓa muku irinsa ba.
Har yanzu dai muna cikin gidan jam'iyyar ta NNPP Kwankwasiya ta Surabi Abdullahi Dan Shayi daga yankin ƙaramar hukumar Rimin Gado. Ita ma Maryam Salisu ta shigo da wani saƙon koke na yadda ta ce wasu jami'an gwamnatin jihar Kano suna gabatar da aikinsu inda suke neman wuce gona da iri, kamar yadda take yin ƙarin haske.
Sakon da nake ɗauke da shi kai tsaye ina so miƙa shi wajen Gwamna Abba Kabir Yusuf, sabida akwai wasu mutane wanda suke so su ɓata masa gwamnati bisa ga abubuwan da suke yi kamar ba akan tsari ba. Sabida matsalolin da ake ciki, wasu ba su da kasuwanci, wasu kuma wanda suke da shi yanzu ana nema a kusa da su a kai su ƙasa. Akwai wata unguwa mai suna Hadejia Road kusa da gidan mai Fara-Fara, wasu mutane sun zo su a matsayin su na jami'an tsaro sun rusa wajen, kirarin da cewa su jami'an gwamnati ne. Suna bi shago-shago suna rurusa ma mutane, kuma mutane sun riga sun narka kuɗin su a ciki. Ina so in yi kira da gwamna mai adalci da ya zo ya duba ya gani, ya yi mana adalci akan abubuwan da ake yi, saboda da yawa mutane suna cewa kai ne ka turo su. Sannan kuma za a ƙara yawaita mutane waɗanda ba su da aikin yi da matasa waɗanda suke shaye-shaye suke sace-sace. Don Allah ina kira da gwamna mai adalci da ya zo ya tallafa, ya duba ya gani, ya kuma gane su wane ne, a yi musu hukunci akan abin da suka aikata.
Da wannan neman ɗauki da Maryam Salisu take yi, za mu leƙa zauren majalisar dokokin jihar Kano inda muka jiyo wakilin ƙaramar hukumar Gabasawa Honorable Zakariya Abdullahi Nuhu yayin da yake gabatar da wani ƙudurin gaggawa ga gwamnatin jihar Kano da ta kai ɗauki ga jama'ar garin Zakirai bisa ibtila'in ambaliyar ruwa da ya same su.
Wani mamakon ruwa wajen guda biyu ko uku a jejjere, kuma ya samo asali ne da aiki na 5 km da ake yi na ƙaramar hukumar Gabasawa a wannan hedikwata ta ƙaramar hukumar Gabasawa. Wurare da dama an rurrufe magudanan ruwa, wani gurin ma dama akwai gada a gurin, amma sakamakon wannan aiki an rufe ta, kuma da yake suna kan aikin wasu an cike su da ƙasa ba a iya bubbuɗa su ba. Kuma mun samu wannan labari na wannan abu marar daɗi da ya same mu a wannan gari namu, garin Zakirai, wanda har ya ja ya kayan mana da katanga asibiti mai tarihi wanda aka yi shi tun 1994 a wannan ƙaramar hukuma tamu. Wannan ruwa ya shiga makabarta, ya tona kabarurruka sama da guda 1000 a wannan gari namu. An buɗe rijiyoyi da sokawe-sokawe na mutane domin ruwa ya shiga gudun kar ya kayar da gidajen mutane. Ina jajantawa al'ummar ƙaramar hukumar Gabasawa, musamman waɗanda wannan ibtila'i ya shafa.
Da kalaman na ɗan majalisar dokokin jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Gabasawa a zauren majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Zakariya Abdullahi Nuhu, muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. A madadin wanda yake jagorantar shirin, Nasir Salisu Zango, sai abokanan aiki Salisu Baffayo, Abdullahi Lawan Dalatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu, Umma Suleiman Sagagi ke sarrafa na'ura gurin sada ni da ku. Sunana Adamu Suleiman Muhammad da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum, muta lafiya.